Leda. Taka leda.
Assalamu alaikum masu kallo cikin wani sabon shirin da namu na Taka Leda wanda yake zuwa muku domin masoya ƙwallon kafa na duniya. Wannan satin ma dai mun zo muku kuma da wani sabon shirin na Taka Leda inda muke da babban bako a cikin wannan zauren namu na Taka Leda mai suna Mustapha Hodi. Mustapha Hodi, sai ka masu kallo a sallama.
Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh.
Yawa, na san akwai waɗansu mutane da dama wanda suka san ka dama, na san za su ganka cikin wani shirin domin tun da kai ma dai wani irin namiji ne a cikin wannan harka ta ƙwallon ƙafa, domin na san kai ma ɗan jarida ne, ɗan uwana wanda muka je muka karanci abu ɗaya da kai a jami'a, kuma na san tun a jami'a na san ka kana fama cikin irin waɗansu abubuwan da ya shafi harkan ƙwallon ƙafa, domin kana rubutu, kana yin waɗansu abubuwa da dama a newspaper ne, a ina ne, duk muna gani da sauransu. A to ko zan so a kaɗan ba ɗan takaitaccen ɗan tarihin ka kaɗan don mutane su.
To, assalamu alaikum. Kamar da yadda mai gabatarwa ya faɗa, sunana Mustapha Hodi Adamu. An haife ni a unguwar Fagge, a nan na tashi, kuma na yi makarantar primary school ta nan Fagge. Daga nan na wuce secondary school na Mamman Vice Adamu, wacce daga da sunanta Kuka, yanzu aka mai da ita Mamman Vice Adamu. Daga nan kuma na wuce CAS, na je na yi IJMB, wanda daga nan ne kuma na samu admission a department na mass communication, inda na karanci aikin jarida. Eh, shi da takaitaccen
Gaskiya. To Mustapha, a daɗin zuwanka wannan shirin da ka zo inda za mu ci gaba da tattaunawa A game da a cikin wannan satin da yamma dai.
Na gode.
Yanzu dai kafin dai tukuna mu tsindama, za mu ɗan tafi ɗan hutun da kace rabin lokaci ne, inda kuma mun je mun dawo sai kuma mu duba abin da muke da shi a cikin wannan zauren namu Taka da so masu kallo, muna tare da ku cikin wani sabon shirin na Taka Leda.
Yayi kyau.
Za mu ɗan tafi hutu, in mun je mun dawo kuma yau fa akwai abubuwan da za mu tattauna. Barkanmu da dawowa dai daga ɗan hutun daga rabin lokaci inda muke tare da Mustapha Hodi a cikin dai wannan shirin da namu na Taka Leda. So masu kallo, ko kuma ce Mustapha, yau dai muna da waɗansu abubuwa ne da za mu je mu duba mu gani a cikin wannan shirin namu na Taka Leda, tunda Abubakar baya nan kuma ya yi tafiya, ya tafi garin Abuja inda zai je kuma can ma ɗin ya tafi waɗansu abubuwa ne na harkan dai ƙwallon kafan dai, watan duk abin da danganci shirin Taka Leda shine Abubakar ya tafi inda zai je garin Abuja, za su je su yi meeting sa dawo.
Taka leda.
Ni kuma na dawo daga tafiya, sai na ce bari kuma mu ci gaba da shirin dai kafin shi ma kansa ya dawo.
Wato ya je zai yi away kenan, ya taka leda away.
Yau zai je taka leda kuma ya duba mana kuma me ya kamata a je a ɗauko a garin ita kanta Abuja, ko ba ka wani?
Gaskiya.
Yau muna da waɗansu abubuwa da za mu tattauna da suke da muhimmanci a cikin wannan shirin namu na Taka Leda, inda za mu duba na farko dai za mu duba ga shin a Premier League cikin wasan a kofi da ake na England, shin kana ganin cewa Leicester City za su iya cin kofin nan na Premier League a irin matsayin da suka kawo a yanzu, ko cewa kana ganin cewa nan da 'yan wasanni kaɗan da an ce wai in wuri ba wurinka ba ne, in lokacin yayi za ka matsa?
Gaskiya ne.
Dan akwai waɗansu mutane da dama da suke cewa kamar Leicester ba su ci league ba, Leicester ba su, saboda ana ganin cewa ba wani abu suka yi ba, ba wani players suke ci ba, wani kuɗi suka kashe ba, don kuɗin players ɗin su ga baki ɗayan su na cikin team ɗin duk bai fi fa a ce fa irin wata 45 million ba ce ba, irin miliyan 45 ba ne ba fa.
Gaskiya bai fi kuɗin ɗan wasa ɗaya ba.
Eh, ɗaya wanda zaka ga an saye shi a Chelsea ko kuma a Manchester United ba. Amma kuma sai gashi Mustapha Hodi sun zo ga wani matsayi cewa su ne suke jan ragama kan ma shi kanshi a table ɗin ma na Premier League, kuma sun ba da maki mai ɗan nisa kaɗan, wanda kuma ana ganin cewa duk sun buga waɗansu wasannin su masu zafi. Na farko kenan. Sannan na biyu kuma akwai abin da muke son mu duba kuma a cikin wannan shirin da yau shine PSG, inda PSG suke ta form, suke ta saboda suna ta dagewa su kwalle suke yi, wanda su yanzu fa kamar yayin su ake yi, kamar yadda Barcelona na ake ta zuga Barcelona, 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 to su ma PSG jin PSG ake a Faransa, komai ci suke in suka zo wannan shekarar, dan sun buga wasa wajen 40 da wani abu wanda ba su yi losing ba, ko ba haka bane?
Gaskiya.
To nan ma dai zamu je mu duba. Sannan kuma sai kuma abu na uku kuma da zamu je shi ma mu duba shine a watan wasan mu na league na gida na wannan shekarar da aka dawo sabo, ana ganin cewa Pillars kamar ba za su yi wani abu ba, sai gashi kawai Mustapha, kawai wasan farko da ake cewa ma a gida za a ci Pillars, sai gashi Pillars an ci su ɗaya, suka zo suka farke kuma suka rama da sauransu.
Sun taka rawar gani, gaskiya. Gaskiya.
So da haka yanzu za mu fara da na farko, ko ba ka bane?
Leicester.
Mu je mu ɗauki kamar Leicester. Me kake ganin za ka yi magana kan Leicester?
Eh, To, assalamu alaikum. Gaskiya su dai Leicester City sun taka rawar gani, wanda su kamar yadda kocinsu yake magana, Claudio Ranieri, yake cewa su ko da ba su ci league ɗin bana ba, to su gaskiya kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Eh, Ranieri.
Domin su a yadda ma ya anshi ragamar riƙon tim ɗin, an ba shi ne akan ya kai su su gama league ɗin nan, su gama wannan gasar ta bana ta Premier League a matsayi na 12. Yau gashi ana gogawa da su, suna nema ma su lashe ma gasar ma.
Gaskiya ne, saboda ko da inda ka tsaya a nan ma na 12, an san dai baka fita daga cikin marukunin gasar ba dai, kana nan dai a cikin wannan.
Yawwa, to su tsaya ma a na 12, su haure na 10, ba su ƙarasa na 10 ba dai, su dai haure gurbin gajiyayyu wanda ake kira relegation. Yawwa. To amma gashi yau su ne ma ake ƙoƙarin ma gogayya za su ci shi wannan gasa.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To yanzu kana ganin yanzu kamar misali, ka san kamar yadda ake cewa, Mustapha Hori, cewa wai in mai wuri ya zo sai aka ce mai tabarma sai ya naɗe.
Mai tabarma sai ya naɗe.
Ka san kamar wani abu ne, kamar wani camfi ne, mutane suna ganin cewa Manchester United, Chelsea, Arsenal da ana ganin hada Liverpool su ne kaɗai suke zama tun kawai daga ɗaya zuwa na huɗu, daga ɗaya zuwa na huɗu. Duk irin abubuwan da suka yi irin na rashin form ɗinsu, na rashin menene, amma da season ya zo ƙarshe, kakar ta zo irin ƙarshe ɗin nan, sai ga mutum wanda suka saba zama daga ɗayan nan zuwa huɗun nan sun zo sun zauna a wurin.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
To amma fa wannan shekarar fa, Mustapha Hori, fa akwai dagiya. Akwai su kansu Leicester ɗin, ga kuma Man City da Arsenal da Tottenham, ga Manchester United kuma suna na biyar. Ka duba kuma Manchester United su ma dagiya suke. Shin kana ganin cewa yanzu a Leicester confirm za su ci gaba da zama, za su ci league ɗin nan?
Dagiya suke.
Kai kana ganin za su iya cin?
Eh, gaskiya ina ga suna da damar cin league. Saboda idan ka kalli Arsenal da Tottenham, su suke biye da su da tazarar maki 2. To amma ita Leicester dama tun da wuri an cire ta daga duk sauran gasa da ta bubbuga. Yanzu ya zama na kawai gasar Premier kaɗai take bugawa.
Shi ne kawai a gabansu.
Tana da isasshen lokaci da 'yan wasansu suke samun atisaye sannan kuma su samu hutu. Shi sa ga suna irin wannan ƙoƙarin. Kamar yadda kocinsu yake cewa abin da yaran nan suke yi ba abu ba ne normal da aka sani. Suna taka rawar gani kuma su daidai suke da kowane kulob. To ni a ganina gaskiya tunda har suka wuce watan Disamba, wanda kuma watan Disamba a al'adance wata ne wanda duk wani kulob da yake a Premier League, musamman a manyan nan, suna cikin, ya zan ce ne, kansu yana cikin kawuna, suna cikin hidindimu saboda ana buga kofuna babu hutu da waye.
A cikin manya. Eh, eh, da sauransu.
To amma har suka tsallake wannan suna na ɗaya. Kuma sannan ka duba wasanninsu na gaba da za su yi ba wasu masu zafi ba ne.
Gaskiya.
Wanda ma suke da ɗan zafin kawai wasan Manchester ne da su da Chelsea karawa ta biyu.
Eh.
Kuma in ka kula a wasan farko, kara farko sun doke Chelsea.
Sun doke Chelsea.
Sannan kuma sun yi kunnen doki da Manchester.
Eh, da kuma Manchester.
Kuma kaga da Chelsea ɗin da Manchester gaba ɗaya ba ƙoƙari suke yi ba.
Gaskiya ne.
Musamman ita Chelsea ma da har yanzu ita ta ɗauki kofin nan shekarar da ta wuce, amma yanzu tana ta yawo a tsakanin na huɗu da na 16.
Gaskiya ne.
Sannan ita ma Arsenal ɗin da ake ganin kamar ita ce cikas za ta kawo Leicester cikas. Duk da cewa ta taka rawar gani wannan wasan nasu, ta yi taka rawar gani ta doke Leicester.
Gaskiya ne.
To wasu ma suna ganin wannan dokewar ai dan ma an rage musu mutum ɗaya ne su.
Gaskiya ne.
Wasu ma suna ganin kamar akwai ɗan fasha haka a cikin wasan.
Eh, eh, da a cikinsa ba shi sa suke ganin.
To ni wannan dalilan shi nake kalla nake ganin yaran nan gaskiya za su iya ɗaukar wannan gasar ta bana. Saboda an samu juyin juya hali a gasar Premier League ta ƙasar Ingila a bana.
Gaskiya. No, sosai gaskiya an samu, saboda a ce wani tim ya fito daga wani gurbin gajiyayyu na can ya tsallako ya zo ya shigo cikin wannan rukunin, kaga eh, hanyoyin da suka bi.
Mm, mm, mm. Gaskiya ne, gaskiya ne. In ka duba hanyar da suka bi da duk ramukan da suka tsallake.
Eh, kuma da suka zo ka duba ka gani fa, ba fa wai waɗansu manyan 'yan ƙwallo ne suke da shi ba. Shi kan shi Vardy ɗin ma an ka lura tun daga can wannan shekarar ne fa ya ɗauki wannan form ɗin, kuma shekarunsa shi kan shi ma ba wai yaro ba ne.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. To ai Vardy ma idan ka kalli tarihinsa ma shekara 3 da ta wuce a ƙungiyar ƙwallon ƙafar da yake buga ma ba ta ma da division, ba ta da wani mataki ba, amma san ƙungiyar ba irin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta cikin unguwa.
Eh, gaskiya. Ba mata da shi. Eh mana, amma eh, eh, gaskiya ne.
Amma yau gashi ya fito yana ɗaya daga cikin zakaru waɗanda ma suka fi kowa jefa ƙwallo a gasar Premier ta Ingila.
Eh. Eh mana, kuma suka fi kowa ƙoƙari, kuma da shi suke ji.
Da shi suke ji.
Kuma sannan duk wani ƙaramin
Kuma duk manyan kulublukan nan da ya haɗu da su ba wanda bai zira ƙwallo a ragarsu ba.
gaskiya ne fa, dan kaga waɗansu mutane kuma shi kanshi Ranieri in zaka tuna za ga ai da ya bar England.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Kuma canan tim ɗin da ya je karɓa ma a Monaco ba wani abin kirki ba ne
Eh, a in Ka kula shi ma da rayuwarsa ta koci, a yawanci ƙungiyar ƙwallon ƙafa da ya ansa duk korar shi ma An kore shi a Chelsea, an kore shi a Monaco, an kore shi a Juventus, an kore shi a Roma.
Duk korarsa ake. Eh, an kore Roma A Roma ma haka, gaskiya To kaga yanzu sai gashi kuma yana zuwa yana karɓar su da suka tsallako kuma baki.
Eh, to kuma da ya dawo yanzu kuma sai Ƙwarai kuwa.
Kuma sai gashi wai kuma sun zo sun samu, sun gane kansu, sun samu irin teamwork wanda ake cewa teamwork, sun iya kare kansu duk wani abu da suka za ga 'yan wasa ne wanda suke da ƙwazo.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ba sa tsoron kuma babba. Eh, kuma yama ya gaya musu duk sanda suka je wasa ko a gidan waye, su suna tafiya da niyyar za su je su doki wannan ƙungiyar komai girmanta.
Gaskiya ne.
Shi huɗubar da yake musu kenan shi Yawwa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, eh. To yanzu dai abin da ke faruwa da za mu je tukuna mu je mu je kuma su kuma masoya ƙwallon kafa na duniya muga su kuma me za su ce da mu, me ra'ayinsu, me su ce ganin cewa Leicester ce za ta ci wasa, ko kuma abin da ya kamata mu ce da amma masu kallo tukuna, saboda masoya ƙwallon kafa ne, akwai dan Arsenal, akwai dan Chelsea, akwai dan Manchester United, akwai dan Tottenham ma, akwai dan Man City din kansu, sannan kuma akwai wanda su fa kansu Leicester din ma suka fara su a wannan shekara.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ta fara jan magoya
To saboda haka muna so bari za mu je mu ji ra'ayi, mun ba ku dama dai ku turo mana saƙon ku na bidiyon ku wanda bai wuce minti 2 ba, kad ya wuce zuwa minti 2 zuwa 3, na cin cewa ku faɗi cewa a Leicester ce za ta ci wannan gasar da ake na Premier League a wannan shekara ko ku Arsenal ne. In kai dan Arsenal ne, ka zo ka faɗi ra'ayin ka ce fa eh, Arsenal wannan shekaran nata ne. In kai dan kai, in kowane club ne da kai, an baka dama a cikin wannan shirin da zaka je ka turo mana saƙon ka na bidiyo domin mu zo mu ga ra'ayin ku. Saboda haka ku zauna a gaban talabijin da za mu dan tafi hutu, kuma za mu je mu dawo kuma mu zo mu ji ra'ayin mutane.
Sunana Muhammadu Sani Gwarzo. Gaskiya batun da ke faruwa akan cewa wai na Leicester da ake cewa wai za su ɗau Premier League waye waye. Leicester gaskiya sun yi ƙoƙari, domin ba wanda ya taɓa zaton cewa za su kai har yanzu suna topping ɗin table ɗin nan, domin an jima ba samu club wanda daga tasowansa haka suka zo suka yi wannan ƙoƙarin ba haka, domin ya suna da 'yan wasa wanda ba a taɓa zaton cewa za su zama irin su Vardy, su Mahrez, su wane ne, duk gasa nan dai suna ƙoƙari sosai. Amma maganar gaskiya, ni mai Arsenal, gaskiya Arsenal na fi ba wannan abun nan din, domin me, ina da 'yan wasa wanda an san su, duniya ta san su, 'yan wasa ne masu ƙwazo. Kaga aka yi maganar su Ozil, su Sanchez, ga Giroud, ga su abin nan Walcott, su wane ne, duk gasu nan ina da su, wanda 'yan wasa ne wanda mu, yes, muna da confidence in cewa insha Allah za mu ɗau wannan wasa, za mu ci wannan kofi, domin ko da aka tafi January transfer, kowa ya sani mu ne muke heading table lokacin. To daga baya muka samu dan abubuwa dai, amma yanzu kowa ya sani dai yanzu mun dawo da ƙarfin mu, kuma mu kaɗai ne wanda zan ce a Ingila muka ci wannan club ɗin, muka yi musu home and away.
Alewa, alewa, alewa.
Sunana Umar Muhammad da aka fi sani da Manota. Ina so na faɗi ra'ayina dangane da wannan wasa na Premiership da ke kan hanya ko kuma yake ta kai kawo, mutane suke ta faman faɗan ƙalubale game da wannan wasa na Leicester da Arsenal. Gaskiya ni a ra'ayina ina ganin Leicester za su iya lashe wannan gasa, musamman saboda muka duba irin wasannin da suke takawa a baya, sun ɗan riƙe matakai da kowa idan ya duba daga abin da fara tun daga Disamba, ko in ce watan Nuwamba zuwa Disamba har January, muna ganin cewa wasannin da suka yi ya nuna cewa lallai za su iya cin wannan gasa, musamman saboda mu duba irin wasan da suka yi buga da 'yan wasan da suke da su. Hakika ba na ma ja, saboda mun sha samun irin wannan ƙalubale ko kuma ce mu ce na da mutane suke faɗa a ce club ne, sabon club ne, ko kuma ba su da waɗanda za su iya kawo musu wannan su kai su ga wannan mataki. To ni dai a gani na, a wasannin da na gani nasu, ina ganin babu wata matsala tare da su, za su iya lashe wannan gasa.
Assalamu alaikum, sunana ana tare a masoyin tim na Real Madrid. Gaskiya ni abin da zan ce a game da wannan al'amari da ya faru na ɗage buga wannan final da za a yi a cikin fili na Real Madrid, aka ɗage shi zuwa wani waje daban, wannan abin farin ciki ne a gare ni, saboda ba zai yiwu a ce a so har gidana, musamman ma kuma Barcelona wanda tsohuwar derby ce a tsakaninmu. Kawai in an haɗu ne ko da 'yan Barcelona haka dai mu ɗan gaisa, ba wai har cikin zuciya ba, saboda mu aƙidar tana nan a cikin ranmu na wasan mu ta Real Madrid. Sannan kuma ai abun ma alfahari ne a ce ka tsaya ka jajirce, ka fito an buga wasa da kai, an cire ka, wannan is normal, wanda wani bai ma samu ya zo shi ya buga wasar ba. Sannan kuma duk wanda duk filin da aka yi musu cewar Za su buga wannan wasa, mu ba za mu ƙi kallo ba kuma ba za mu ƙi adawa ba. Duk da haka za mu bi su mu musu adawa. Ba zai yiwu a ce a zo har gidanmu a buga wasar kuma mu an cire mu a baya, ya zamo mun tsaya muna jurar haka ba, a ɗaga kofi a girgiza shi a gabanmu muna kallo, to ba zai yiwu ba. Kuma inda ma a ce wata tim ne da ɗan sauƙi, amma a ce Barcelona, ba za mu taɓa lamunta ba. Na yi matuƙar farin ciki da aka ɗage wannan wasa daga stadium na Santiago Bernabeu.
A barkanmu da dawowa daga dan hutun daga ƙarshen rabin lokaci kuma da muka je muka kalli ra'ayin jama'a, ko ba ka ba ne, Hodi?
Gaskiya ne.
Yanzu da mun zo mun dawo da masu cewa kaza, masu cewa Leicester ba za su ce, masu cewa za su ci, duk dai da yawa.
Kowa na ta bayyana ra'ayinsa.
Mutane kowa na ta faɗar ra'ayinsa, ko ba ka ba?
Eh.
Yanzu abin da kuma za mu je mu duba shine kamar irin ainihin wato kwazon da PSG suke ta nunawa.
A gaskiya.
Dan gaskiya suna kan wani a wata hanya da suka ɗauka. Ka gane, wanda duk wani wasa da ya zo gaban su sai sun ci wannan wasan.
Gaskiya. Ƙwarai.
In ku ba su samu nasara akan wannan wasan ba, za a ga dai ba dai za dai a samu nasara a kansu ba. Dan tunda na ga sun buga wajen wasanni wajen 40 da wajen huɗu ne ko da biyar ne ma haka zuwa.
Gaskiya ne. Wani 30 eh, da wajen bakwai.
Amma daga January zuwa wannan watan da muke ciki, ko ba ka ba ne, wasanni 15 suka buga, inda suka ci 14, sannan kuma ya suka kunnen doki ɗaya.
15 suka buga. 14. Suka yi kunnen doki ɗaya. Ƙwarai kuwa.
Yanzu Mustapha Hodi, kamar me ya kamata irin ko kuma me zaka ci game da wannan a form da suke?
A gaskiya kamar yadda Hausawa suke cewa ludan abu yana kan dawan shi. To gaskiya ita ma PSG ludanta na kan dawanta.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda idan ka duba cewa daga 2 ga watan Janairu na wannan shekarar zuwa 19 ga watan Fabrairu na wannan shekarar da ake ciki, sun buga wasa a gaba ɗaya gasar da suke bugawa. Sun buga wasanni 14. A ciki sun yi nasarar wasanni 13, sun yi kunnen doki ɗaya.
Gaskiya ne.
To kaga gaskiya an daɗe ba a samu ƙungiyar ƙwallon ƙafa da ta yi irin wannan taka rawar ganin ba a ce ta yi gaba ɗaya gasar da take buga.
Dukkan wasu, eh.
Kuma kaga duk wannan gasar tana ciki, ba inda aka cire ta.
Gaskiya ne. Komai suna ciki.
Kuma kaga yanzu ma alamun sun samu nasarar tsallakawa zagaye na gaba na wasan kusa da na kusa da na ƙarshe, saboda alamun dai sun za su cire Chelsea a wannan gasa.
Eh, eh, dan eh.
To gaskiya abin da suke yi gaba ɗaya fa sun buga wasa 36, sun ci wasanni 27 a ciki.
Gaskiya ne. Kaga ko ai sun yi ƙoƙari.
Gaskiya sun yi ƙoƙari.
Wani sharafi ne da suke kansa yanzu.
Sun ne wanda ba su taɓa yin irinsa ba.
Eh, wanda irin ba su taɓa yin irinsa ba kuma da sauransu.
Eh, gaskiya ba su taɓa yin irinsa ba.
Amma kana ganin kamar misalin yanzu wannan din 'yan wasanni ne da aka tara a cikin team ɗin da yawa da kuma shi kanshi coach ɗin.
Eh, gaskiya akwai haka. Tunda ka ga shi 'yan wasan in ka kalla, duk da cewa akwai 'yan wasan da suke zaƙaƙuran 'yan wasa ne, amma suka da ba sa samun damar bugawa.
Gaskiya ne.
Kamar misali Ezekiel Lavezzi, kaga ƙarshe ma yanzu haƙura ya koma ƙasar China da wasa.
Eh, Lavezzi. Eh, Lavezzi. Gaskiya. Eh, gaskiya ne. Eh.
Kaga ɗan wasa ne fitacce, ya iya ƙwallo, amma kuma kaga har ya zo ma ana yara ƙanana sun zo suna ajiye shi a benci.
Gaskiya ne.
Kamar ɗan wasa na Javier Pastore da gashi kanshi Cavani.
Ga shi kanshi Cavani. Eh, eh, ga Cavani.
To shi kuma Cavani wato ya shiga tsaka mai wuya saboda shi wanda yake suke buga guri ɗaya, wato Zlatan Ibrahimovic, wani ɗan wasa ne wanda shi wannan ya ƙi ya tsufa.
Gaskiya ne. Zlatan Ibrahimovic. Ya ƙi tsufa. Ya ƙi ya tsufa kuma kullum ne fa an zo fa kuma sai an ci, eh.
Benite ba kya kullum ƙara sharafi yake. Shi abin ma har ya fara damun shi Cavani saboda ya zama na ƙungiyar ƙwallon ƙafa yanzu dole sai dai a ringa ajiye shi yana shigowa ya canji ko kuma a sa shi daga ɓangaren dama. To wannan abin baya mai daɗi.
Gaskiya ne.
Har ana tunanin ma zai sauya sheƙa ma zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan.
Baya mashi daɗi. Gaskiya ne.
Eh,
To kaga yanzu wannan watan su dai watan kaga su PSG wani team ne kenan suka gina wanda ina ganin cewa za su ɗan yi kamar shekaru suna amfani da shi kuma suna mora abubuwan.
sun gina team. Gaskiya ne, tunda kaga akwai irin su Javier Pastore, kaga yaro ne shahararren ɗan wasa amma dole ya zauna saboda suna da 'yan wasa 'yan tsakiya irin su Lucas Moura sun
Gaskiya ne, duk suna nan, eh, eh sosai. Gaskiya ne. Kuma ina ganin cewa dai Blanc shi kanshi coaching nasu zai ci gaba da koyar yawa.
yauwa sannan kuma Blanc gaskiya zai ci gaba da koyarwa. Shi kansa yanzu yana yin ya shiga yanayin da bai taɓa shiga ba na samun nasara a kocin, don da shekarun 2 da suka wuce har ana tunanin ma za a sallame shi. To amma dai da suka canza dai ra'ayi, yanzu gashi kuma ya zo yana ya kai ƙungiyar ƙwallon ƙafa inda ma ba su taɓa zuwa ba.
Gaskiya ne.
Yauwa.
To yanzu kuma za mu je ne ko mu je mu duba mu ga a Kano Pillars a league ɗinmu na gida na ƙasa gabaki ɗaya. Wannan shekarar da aka dawo, saboda ka Kano Pillars a shekarar da ta wuce ba su ji daɗi ba.
Gaskiya gida ba.
Ka fahimce ni, saboda abubuwan duk ba su zo musu a daidai ba, kuma gashi amma cikin ikon Allah Kafin dai a dawo suka samu suka siyayya na 'yan wasanni don wajen 'yan wasanni don 10 nawa suka siya ne da sauransu.
Gaskiya ba su daɗi ba ƙwarai kuwa. Sun sai 'yan wasa da dama. Ƙwarai kuwa, an ce 12.
Yau wato sai gashi kuma a wannan wasan nasu na farko da suka karɓi a Rangers a gidansu ko a nan Kano Pillars, aka dinga surutun cewa Pillars ba za ta yi wani abu ba, Pillars ba za ta yi kaza ba, Pillars ba za ta yi irin dai ana ganin cewa kamar wannan shekarar ma ba za su yi wani abu ba.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Kuma akwai wani labari ma da na ji irin kamar ban sani ba, dan ka san shi rumo ne dama zaka dinga ji ne yau da sauransu ake cewa ai da Gamban ma dan wasan Pillars din ma an ce ba za a yi mashi rajista ba, kuma sai dai daga baya da kyar aka zo aka mashi rajista.
Eh, akwai jita-jita. Eh, da ake. Eh, tunda aka mai rajista kuma gashi ya zo ma shi ya farke musu wannan ƙwallon da aka zira musu farko.
Eh, kuma a wannan wasan da ake cewa ba za su ci ba, eh, ake cewa ba za su ci ba, kuma sai gashi sun zo an fara ci musu ma ƙwallo ɗaya a ƙarshe, kuma irin sai suka zo suka farke ƙwallon, sannan har wannan ɗaya daga cikin ɗan wasansu da suka saya sabon nan, ko ba ka ba, ya zo ya ƙara musu wacce a saka tashi ma suka yi winning ɗin wasan kenan ko.
Gaskiya. Har ma suka ma ƙara. David Agere ba? Ƙwarai kuwa, gaskiya ne.
To yanzu Hodi, kana ganin cewa yanzu Pillars kaman kana ganin cewa wannan shekarar za a yi da su sosai?
Eh, gaskiya a yadda na kalli wasan, gaskiya Pillars sun taka rawar gani. Duk da cewa su ma Rangers ɗin ba kanwar lasa ba ne.
Gaskiya ne.
Domin da ana wasan Rangers sun kakkai wa Pillars hari wanda kawai ci ne Allah dai yake kiyayewa.
Gaskiya ne.
To amma su ma kuma a haka Pillars ɗin dama kuma ka san Pillars sun saba taka leda.
Gaskiya ne.
Yara ne da suke da taka leda a taɓa a taɓa. To duk da cewa an samu sababbin 'yan wasa, to kuma wannan dai leda da suke takawa dai abun bai canza ba.
Gaskiya.
Suka yi ƙoƙari ma su ma suka kai hari ƙarshe ma bayan Rangers ɗin ta zo ta sa musu ƙwallo a raga. To wannan abun bai kashe musu jiki ba kuma suka dage suka farke ta hannun shi wannan Gambo Muhammad ɗin. Sai kuma sabon ɗan wasan da suka siya wanda za a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Wasan su da suka eh, kuɗin sabulu.
Eh, David Agere ya zo ya ƙara wanda da aka zo ma garin murna ma shi kanshi kociyan nasu ma sai da ma ya kusa ma faɗuwa ma saboda murna.
Gaskiya. Ok, to wai kana nufin yanzu a gaske, saboda kaga tunda dai ni labarin ya zo mana an ce wai kocin da suka farke wannan ƙwallon an ce wai saboda murna haire kusa su ma, da gaske ne wai hakan?
Eh. Eh, ni da yadda yake dai gaskiya a TV na gani, ni dai ban ga inda zai faɗi ba amma na ga an riƙe shi haka, an riƙe shi kamar ana yin magana kamar a kawo wani abu ko ruwa ake magana dai ko wa dai ban sani ba dai.
Eh, wato wannan murna ce ta sa shi.
Amma kuma ɗan kaɗan mintuna kaɗan bai fi ɗaya biyu ba sai kuma na ga ya dawo ya tsaya a bakin layi yana ci gaba da magana da 'yan wasa.
Eh, so wato wannan murna ce sosai cewa ya farke.
Eh, ai abin na murna ne kuma gaskiya wani abu da wani rahoto da na gani ita kanta ƙungiyar hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa tana yabawa 'yan kallo magoya bayan Kano Pillars yadda suka bayan an sa musu wannan ƙwallon ba su tada wani rigima ba, ba su yi komai ba har suka samu suka farke suka ƙara wannan wasan kuma aka tashi wasa lami lafiya. Eh, ana yaba musu.
Gaskiya ne. Kuma na dan ce ma kaman gwamnatin Kano ma kaman an ce ta ba su ma wani ɗan kyauta ne ko dai labari ne?
Eh, rahotanni sun nuna cewa gwamnan Kano ya ji daɗin wannan abu har ya kira su gidan gwamnati an karrama su haka. Eh, an karrama su haka na ji rahotanni suka faɗa.
Gaskiya ne. To da yake wasan farko ne da kuma ake ganin cewa kaman ko ba za su iya kai labari, eh, sosai.
Yauwa, kuma gagarumin wasa ne domin a ranar babu wasa kamar sa a satin ma gaba ɗaya.
Gaskiya.
Don duk wasu manya-manyan hukumomin ƙwallon ƙafa da na hukumar ƙwallon ƙafa ta Premier League ɗin ta ƙasa duk sun je kallon wasan.
Eh. Gaskiya.
Na ga an yi hira da su ma da aka tafi hutun rabin lokaci.
Gaskiya ne. To a yanzu dai za mu ɗan tafi ɗan hutun daga can rabin lokaci, inda kuma in mun je mun dawo akwai abin da kuma nake so da za mu je mu duba. Zamu tafi kuma ainihin ƙasar Andalusia ne, inda za a je a buga wannan wasan final ɗin nan na Copa del Rey da nan da domin akwai ɗan waɗansu 'yan hargitsi da suka taso a wajen filin wasa.
Spain. Ƙwarai. Arziki da suka taso, gaskiya ne.
Da haka masu kallo ku zauna dai a gaban talabijin da tare da wannan shirin dai namu dai na taka da inda za mu ɗan tafi ɗan hutun daga can rabin lokaci, in mun dawo kuma za mu ɗora.
Alewa, alewa, alewa.
A barkan mu dawa daga ɗan hutun daga rabin lokaci. To yanzu dai tunda dai shirin namu dai kaga yana tahowa ƙarshe tunda ba mu da lokaci.
Ba lokaci.
Yawa da sauransu, tunda dama ɗan taɓawa mutanen ake yi kuma sai a je a dawo kafin kuma wani satin a sake zuwa da ɗan wani a yau wani sabon a shirin kuma.
Eh, ya ɗan tada musu ƙaimi. Eh, gaskiya ne.
Akwai abin da za mu duba a can Andalusia, watan Spain kenan ko?
Spain kenan, ƙwarai kuwa.
Akwai wasan da za a buga na final, wasan ƙarshe da za a buga shi na Copa del Rey, wanda da can a Bernabeu a Santiago za a buga wasan.
Ƙwarai kuwa haka.
Mustapha Hodi, sai kuma na zo na ga su Madrid suna ta jin haushi cewa Barcelona abokan adawarsu ya za a zo a buga final a filin su inda abokan adawarsu za su zo su buga wannan wasan, irin su Barcelona da su Sevilla da sauransu, suka ce su ba za su yarda ba.
Sosai kuwa.
To shin dama ana yin haka har a matsa da wasan kuma a kai shi wani fili daban?
To ai shine ni ma dai abin ya shige mun duhu, saboda kuma amma ka san ita Real Madrid ai tana da ƙarfi a Spain. Kuma wasu ma daga cikin shugabannin hukumar ƙwallon ƙafa ta Spain za ka sun taɓa yin zama 'yan hukumar ƙwallon ƙafa ta ita Spain ɗin da kuma koma Real Madrid ɗin.
Yauwa ta shi Eh, gaskiya ne su kansu.
To abin da ya faru, su Real Madrid ba su da gagaruman manyan adawa sama da Barcelona.
Gaskiya.
Kuma yanzu ta tabbata cewa Barcelona da ita da Sevilla su ne za su buga wasa na ƙarshe, wasan ƙarshe wanda ake kira final a gasar Copa del Rey ranar 2 ga watan Mayu a wannan shekarar da muke ciki.
Gaskiya ne, iya wannan shekarar da muke ciki.
To gaskiya ita wannan fili na Santiago Bernabeu a nan aka yanke za a yi wasan.
Za a yi wasan.
Sai Real Madrid suka ce to su gaskiya ba su ga manyan abokan gabansu su zo suna murna. Duk da cewa ba su sani ba ko ma za ma iya cinye su ma.
Gaskiya ne.
To kaga a nan ma su kansu sun sha jinin jikinsu cewa Barcelona ita za ta iya cinye wannan wasan.
Su wata inda sun san cewa watan Sabila za a cinye.
Yawwa, to za su yadda a yi.
Sai su yi murna su ce a zo wannan filin fa a take.
Eh, inda sun san cewa Barcelona za a cinye. Eh, to sai suka ce su gaskiya ba su yadda ba, to sai suka shiga suka fita.
Eh, gaskiya ne.
Daga baya kuma rahotanni yanzu sun nuna cewa a garin dai Madrid ɗin dai za a yi, ba za a ɗauke shi daga garin ba.
Za a ɗauki wasan. Eh, amma ba za a ɗauke shi ba. Amma kuma an maida shi Calderon.
Eh, to sai aka ce za a kai su filin wasa na ɗaya abokan adawan nasu na nan garin Madrid, Atletico Madrid.
Eh, na Atletico. Wannan Calderon kenan, Vicente Calderon.
Eh, Vicente Calderon sunan stadium ɗin kenan, sunan filin wasa kenan.
Yeah. Gaskiya nan za a kai aje a buga wannan.
Yanzu a nan za a yi. To koma dai ba su gani da idonsu ba, za su ji ƙara da murna da waye dai za su gani su 'yan Real Madrid.
Gaskiya ne. Eh, wato su dai Madrid dai wannan adawa tana nan, ba za a zo a ci a gaban su za a zo a ɗauki wannan kofin da sauransu.
Eh, su a gabansu a filin su Barcelona su zo su yi murna ba.
Gaskiya ne.
Eh, to shi ne.
Kaga wannan wani abin damuwa ne da sauransu.
Gaskiya wannan wani tarnaƙi ne da ya taso.
Amma kuma ga wasa tunda shi baka san wanda zai zo ya ci wasan ba. Sai ka zo kana ta ihu masa zo mana ma Barcelona za a cinye a wasan ƙarshen.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa, tunda kaga yanzu in ka duba saura wajen wata 3 nan gaba.
Gaskiya ne.
Kaga Barcelona za su iya form, za su wannan tashin da suke zai iya raguwa. Tunda tashin bal haka yake, kwatsam za a ga wataran ka hau, wataran kuma ka sauko.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yauwa.
To yanzu dai Mustapha Hodi, tunda dai a lokacin mu kuma ya zo ƙarshe, zan su a su kansu masu kallo a kai musu sallama a cikin wannan shirin namu dai na Taka Leda.
To assalamu alaikum warahmatullah.
To. A to masu kallo dai ƙarshen a wannan shirin namu kenan na Taka Leda, sai kuma a sati na gaba yana za mu sake kawo muku wani sabon shirin namu na Taka Leda domin ku masoya ƙwallon ƙafa na duniya. Saboda haka sai kuma a sati na gaba, biya salam.